Tun daga gwabza faɗan da aka yi tsakanin India da Pakistan na waccan shekarar da ta wuce, to tun daga wannan lokacin ƙasar India ta ɗauki nauyin cewa za ta mai da martani ta ko halin yaya ne. Duk da gwabzawa da aka yi, ƙasar India ta faɗi ƙasa warwar, bata samu nasara ba. To tun daga wannan lokacin ta ɗauki nauyin ƙirƙiran 'yan ta'adda, wato 'yan ƙunar baƙin wake, wanda suke ci gaba da kai hare-hare cikin Pakistan, wanda a cikin 'yan kwanakin nan kaɗai ƙasar Pakistan an samu asarar, an samu tashin bama-bamai na ɓangarori daban-daban, musamman daidai lokacin da ɗaya rikici ya so ya shiga tsakaninsu da Afghanistan da kuma Pakistan. To India ta samu hanya na ƙoƙarin tura 'yan ta'addanta, wato 'yan ƙunar baƙin wake cikin Pakistan, wanda hakan ya kawo yawan a tashe-tashen bama-bamai a cikin 'yan kwanakin nan. To daidai rikicin Pakistan da Afghanistan ya tsaya, to daidai wannan lokacin ita ma kuma Pakistan ta ɗauki nauyin wasu 'yan ta'adda, kamar dai yadda India take mata yaƙin sunkuru, wanda take zuwa kasuwanni ko kuma masallatai ko kuma wasu gurare take ta mata da mabamai. To ita ma kuma Pakistan ɗin ta ɗauki nauyin irin daidai irin abin da, wato daidai kiɗan da India take mata, ita ma sai ta fara yi mata. A yanzu dai haka ƙasashen nan guda biyu tashin 'yan kunar bakin wake ne yake faruwa, musamman a India da kuma Pakistan. To a yau yau ɗin nan dai abin ya canja kala, inda aka hango ƙasar Pakistan tana ta jidan makamai, tana ta jibgewa a bakin bodarta da India, da kuma ɗaukan dubunnan sojoji, wanda ta gargaɗi India da cewa ba sa jama'a ko kuma talakawa za ku yi a gaba ku yi ta tada musu bom ba kamar yadda kuke tunanin cewa mu ma za mu. Inda Pakistan ta ce mu ba za mu muku haka ba, in dai ku mazaje ne muna buƙatan ku mu zo mu haɗu da ku ko ta sama ko kuma ta ƙasa. Wanda already a yanzu haka Pakistan tana ta iban makamanta da dubunnan sojoji, tana ta kaiwa bakin boda tana jibgewa, wanda ta ce in har ƙasar India bata dakata mata da wannan ɗan ƙunar bakin waken ba, ita ma kuma ba za ta dakata ba. Yanda ta turo mata ƙasarta, ita ma kuma ta tura mata ƙasarta, inda ta ce in kuma tana buƙatan faɗan ne gadan-gadan, ta umarci 'yan ƙunar bakin waken ta su daina kashe musu talakawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, su ma ita ma kuma za ta umarci nata su dakatar da shi. In dai ita ta cika namiji ne, to su zo su haɗu su gwabza kamar yadda suka yi wancan yaƙin kwana 3. Saboda haka jama'a fa duniyar tana neman rabewa. Ana nan fa ana ta ƙoƙarin haɗa ƙulla ƙazamin faɗa, kuma faɗan sai an yi shi, tunda har muka ga ƙasar Pakistan tana ta ƙoƙarin kai manya-manyan makamanta da kuma sojojinta bakin boda da kuma shirya jiragen yakinta da mizal mizal ɗinta. Duk da dai India bata fito ta ce ƙala ba, kuma bata ɗauki wani mataki na shirin gwabzawa da Pakistan ba, amma dai Pakistan ta ɗau alwashin cewa za ta fito mata gaba da gaba in ta so ta kare, ba kuma yaƙin sunkuru ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. A karon farko haramtacciyar ƙasar mamaya ta fara bi layi-layi da kuma garuruwa da kuma ƙauyuka na kama 'yan ƙasarta wajen ƙoƙarin yunƙurin sa su sojojin dole. Wato tun da aka fara wannan faɗan tsawon shekara 2, ƙasar Isra'ila bata taɓa tirsasa wa 'yan ƙasarta ba, tana dai sa su dole su yi soja, amma ta tirsasa su ta kama su da ƙarfi, ta je ta koyar da su aikin soja, ta miƙa su gurin yaƙi, bata taɓa yi ba sai a wannan karan. Hakan ya biyo baya ne daidai lokacin da ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa fa yaƙi yana nan zuwa gabanta fiye da wanda take tunani, daidai lokacin da take tunanin cewa ta daƙile dakarun musulunci na Gaza, ta samu nasara akan Gaza, daidai lokacin da take tura dubunnan sojoji da kuma jirage da kuma tankoki na yaƙi da kuma tankoki na rushe gidaje da kuma mai da Gaza fili. Tun daga lokacin da jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito ta tabbatar da cewa ta gama shirin ta tsaf wajen yunkurin kaiwa ƙasar mamaya hari, to tun daga wannan lokacin ƙasar mamaya ta tashi tsaye wajen ƙara sojojinta. Ƙasar mamaya dai ba wai ta ƙara sojojinta saboda jamhuriyar musulunci ba ne, a'a, musamman yanda wani faifayin bidiyo ya fito yanda aka hango dakarun musulunci na Lebanon inda suka fito da ƙarfinsu da kuma nuna makamai na zamani, wato mizal mizal, da kuma yunkurin cewa duk lokacin da ƙasar mamaya ta kai musu hari a shirye take su mai da martani. To tun daga wannan lokacin fa ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa da wasa take yi, yanzu ne za ta fara yaƙi. Da wasa take yi, wato duk irin hare-haren da take kaiwa Gaza ba komai ba ne, wato gadar zare aka yi mata, ko kuma in ce a kwanto aka yi mata, wanda ta tabbatar da cewa yanzu ne za ta fito ga dangadan ta yaƙi. Kuma a daidai lokacin da ƙasashen Turai, wato waɗanda suke ɗaure mata gindi, musamman ƙasar Amerika, wanda ita ma yaƙi yana ƙoƙarin fito mata, wanda dole ne ta yi taka tsantsan da sojojinta da kuma taimakawa ƙasar mamaya. A daidai lokacin da kuma Putin yake ta samun nasara akan dubunnan sojojin NATO da aka tura su a Ukraine. A yanzu dai haka idan aka wayi gari ƙasar mamaya za ta rasa samun taimakon da take samu A ɓangaren sojoji ko kuma makamai, a daidai lokacin da kuma yawanci yaƙi ya ta ƙoƙarin ɓallewa, ba wai ya koma ya kwanta ba, ɓallewa ne zai yi gadan-gadan. To dai a yanzu a ƙasar mamaya ta ɗauki nauyin kama 'yan ƙasarta, wato ɗalibai da kuma 'yan gari, wajen tursasa su yin aikin soja. Hakan ya biyo baya ne saboda irin shirin da ta ga dakarun musulunci na Labanan sun yi, da kuma yunƙurin alwashi da kuma fito da faifayin bidiyon cewa za ta fara mai da martani a daidai lokacin da ta safa sama da shekara tana zakalata, wato tana tsokananta domin ta ga sun fito sun fafata, inda ta koma gefe ta yi shiru. To yanzu dai dakarunmu na Labanan sun fito da ƙarfinsu ko kuma suna yunkurin fitowa, kuma sun tabbatar da cewa idan fa suka fito to ba ya samu nasara ba. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai abu.
Wallahi kai dai Muhammad ka ɓata wayanka. Yanzu da kai ake harkar gwagwarmayar nan da tun da su Buba Shehu suka kira ka suka danka maka 50,000, suke biyan ka 10,000 a duk wata, shikenan tun daga sannan kuma yanzu ba ka da abokanan gaba kamar wanda suke gwagwarmaya a arewacin Najeriya. Kana gaba da abin da Kibana, kana gaba da Ali Suwaga. Wai mai rayuwa, wace irin rayuwa ce wannan kai? To bari ka jin faɗa maka, za mu fito mu faɗa maka gaskiya da uwarka ta ki ta faɗa maka, domin ita ma ba mai gaskiya ba ce. In mai gaskiya ce, wannan abin da yake tunin ta zaunar da kai, wallahi tallahi ta faɗa maka gaskiya kan abin da yake ba hanya ce mai kyau ba. Kai yanzu Ali Suwaga kake cewa za ka yi masa sharri? To ai Ali Suwaga dama ya shirya da irin ku. Duk wani ɗan gwagwarmaya dama irin wannan abin guda uku dole shirya musu. Na farko za a iya masa sharri, na biyu za a iya ma a ce za a kashe shi, na uku kuma za a iya kule shi har abada abada a ce ba za a fito da shi ba. Amma mu ba kamun ku muke tsoro ba don kutumar ubanku, mu kamun Allah muke tsoro, shi yasa muka kama wannan hanya ta gwagwarmaya. Kai kuma ka je ka duniya ma kawai ta ishe ka. Ina ganin duk bidiyon da yake comment din da ake zagin uwarka, ake zagin ubanka, amma saboda kai ba mai zuciya ba ne har yanzu ka ika dawo tafarki na gaskiya. To wallahi baka isa ba, ba za mu zuba ido mu ƙyale ka kana cin mutuncin Kibanna, kana cin mutuncin Muhammad, kana cin mutuncin su Dan Bello. To baka isa ba, su kada suka rage mana a arewacin Najeriya an gugurmaya da na gaskiya, ba irin ku ba masu yin abu don kuɗi ba don Allah ba. Kai yanzu kai wallahi duk dangin ku ba ku da kuɗin da za ku sayi Kibanna ko kuma Ali Suwaga, ku ce za ku sayi kawai da kuɗi ya bar wannan harkar gwamnati babu. Amma kai yanzu an baka 50,000, mun ji sirrin ai, an baka 50,000 duk wata suna biyan ka 10,000. To wallahi baka isa ba, baka isa ba. Za mu zuba ido mu ƙyale kana ci musu wannan, kana cin mutuncin waɗannan mutanen ba. Kaga Ali Suwaga, kaga Dan Bello, kaga Kibanna, wallahi mutanen nan uku wallahi da ka taba su kwanda ka je ka taba bakin maciji a cikin jeji ko kuma bakaƙen kura guda 50. Ba za mu zuba ido mu ƙyale ka ba. Wani irin abu ne wannan? To wallahi kana ƙara duk wani sharri da za ka yi wa Ali Suwaga, wallahi tallahi mun riga mun san sharri ne. Ka wai ce wata mata ta yi maka voice ko kuma na mai kamar haka, wani sharri da mai da kulle ka, to don kutumar uban kamar riga mun san duk wani sharrin da za ka yi, mun riga mun sani. Wallahi babu abin da za ka fito ka wallafa ko kuma ka ɗauko voice ɗin wani mu yadda, ƙarya ne wallahi. Ali Suwaga ba ɗan iska ba ne, Ali Suwaga ba ɓarawo ba ne. Da ɓarawo ne da yanzu ya zauna a jihar harkar Boko Haram nan, shi ma ya shiga ana biyan shi kullum. To shi ba wannan ne a gaban shi ba, matsalar arewa ce a gaban shi. Kuma dole in muka ga wata matsala sai mun fito mun faɗa, kuma mutum bai da kuɗin da zai sai mu dan kutumar uban shi. Bari ka jin gama, wannan shine bidiyo na na farko a kanka. Ku min sharan ɗin bidiyon nan ya kai ga Muhammad. Wannan shine, dan Allah ku min.